Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ina kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Ina waɗanda suke noma kuma suna buƙatar su samu amfani mai kyau, mai albarka, mai yawa da izinin Allah. Kuma Allah ya kiyaye su daga fuskantar ƙwari, fari da sauran tsutsotsi masu lalata amfani. Sannan kuma amfanin gona yayi kyau, kuma Allah ya kiyaye su daga mutane masu zuwa lalata shuka, masu ɓarnar gona da izinin Allah. To ana rubuta Washamsu ƙafa 133 ake rubutawa. In ba za ka iya rubutawa ba, za ka iya yin tofi a ruwa. Eh, ruwan rijiya ake samu sai a yi tofin a ciki, ko kuma a yi rubutun sai a wanke da ruwan rijiya. Eh, zuwa ƙarshenta ake rubutawa ko ake tofawa. Wannan irin da za ka shuka na shinkafa ne, gero ne, dawa ne, maiwa ne, waken suya ne, riɗi ko ma mene ne za ka shuka. Ɗibi wannan ruwan rubutu ka yayyafa ma wannan iri a je a shuka. Da izinin Allah sai mun kasance ɗaya daga cikin wanda kuke wa addu'a. Za ka sha mamaki sai kai tunanin cewa ba ka taɓa yin noma irin na wannan shekarar ba da izinin Allah. Ga shi lokaci yana ta tafiya, ga duk wanda ya ci karo da wannan sirrin lallai ya amfani da shi in sha Allahu. Izinin wannan sirri a yi sharing domin 'yan uwa musulmi su gani su amfana. 'Yan uwan mu Hausawa musulmai kowane kala bil adama zai iya ɗauka ya yi amfani da shi da izinin Allah. Ina kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. Wannan sirri yana da matuƙar fa'ida. Tuntuni na so a ce na abun nan, to kun san yanayi na lokuta da yawa. Muna ɗauki lokaci ma ba mu kawo muku sirrika ba. To amma dai alhamdulillah yanzu.